Bai ba shi amsa ba ya maimai da tambayar, wace ce Comfort? Ina nufin wane ne ubanta a garin nan? Tambayar da ya fara yi wa wanda ya kira da ɗan iska kenan. Da alamar mamaki a fuskarsa ya ce, Comfort, wace ce kuma Comfort? Comfort ta makarantar nan nake nufi, ya ba shi amsa. Oh, ka ce min C lady, ai sai na fi ganewa. To amma me haɗin ka da ita da har kake son sanin wani abu a kanta? Cikin tsawa da masifa ya ce, kai gara ka bar tambaya ta, ni amsa nake nema. Ya ce, sorry baba, ka san ban saba da irin wannan tambayar daga gare ka ma. Sai da ya gyara zama kafin ya koro masa duk wani bayani akan Comfort, iya abin da ya sani. Ajiyar zuciya Fahad ya sauke tare da furzar da iska mai zafi daga hancinsa, sannan ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wannan karan sai na yi maganinta a makarantar nan, ko ni ko ita. Babban yaro, ni fa ka sa ni a duhu, me tsakaninku? Jiwa yana fuskantar abokin nasa, ka ƙyale yarinyar nan kawai. Kawai ɗan iska, hayaƙi ne ke yawo a kanta, ko kuma dole a cikin biyu a yi ɗaya. Ko ya daɗa taruwa ko ya dawo wuta ko ya mutu ba tare da ko toka ba. Mu je kawai, daga yau zan fara lallasa yarinyar nan. Jinjina mai hannu ya ce, ya yi baba, gara ta gane akwai tazara mai yawa tsakanin shege da shegiya, domin ko a ina namiji ƙwaro ne, ma'anta ya kawai. Miƙewa suka yi tare suka tafi inda asalin dabar su take. Kusan sati Fahad ya yi yana bibiyar Comfort, kullum da irin ɓarnar da yake sawa a yi mata. Wani lokacin a sace mata mashin, wani lokacin mota, wani lokacin a janye mata man mota sai ta zo hawa ta ji ba mai, wani lokacin motar ake wargaza mata injin. Kai wani lokacin ma ba ta sanin me matsalar motar, ko haka kawai ta tarar mai na tsiyaya daga motar, ko a fasa mata glass ɗin mota. Duk wannan rashin mutuncin da Fahad yake tsula mata, yakan manna mata shaidar da za ta tabbatar shi ya mata ɓarnar ta hanyar liƙa mata wata farar takarda mai ɗauke da Fahad babban yaro. Duk wannan ɓarnar da yake wa Comfort a ganinsa bai rama ba, da haka yana nan yana shirya mata gadar zare. Abin da bai sani ba shine ita ma Comfort tana can tana shirya masa nata gadar zaren. Misalin ƙarfe 2 na yamma, Fahad ne da abokanansa suke ta cashewa a kulob ɗin da suka saba zuwa. Haka kawai ya ji cewa yau ba zai sha kayan maye ba. Mamaki ne ya bayyana a fuskar shi ganin Comfort a kulob ɗin, duk da ya san ita ma 'yar kulob ce, amma ba su taɓa haɗuwa da ita a kulob ba. Dakatawa yi da rawar da yake yi, kallon kallo suke yi a tsakaninsu. Murmushi mai ɗauke a kan fuskar Comfort, riƙe da ƙugunta ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya suna fuskantar juna. Kamar kullum fuskar na a toshe da baƙin gilashi, fararen kaya ne a jikinta, wando tirikwata ne da 'yar ƙaramar riga. Ko ɗan kwali babu a kanta, mai da gilas ɗin ta yi kan kitson attachment ɗin tare da faɗin, Fahad babban yaro. Wow, suna na alfahari. Sai da ta zagaye shi ta juyo ta kashe masa ido. Gaskiya ka iya rawa sosai fa, ta faɗa tana kaɗa masa kai, alamar tabbatar da maganarta. Tafa masa ta yi sau uku ta wuce ta gaban shi tana jujjuya ƙugu. Binta Fahad da ido tare da ɗauko wani irin mataki a kanta. Tunani yake yi na dalilin da ya sa idan yarinyar nan tana magana baya iya tanka mata. A haba Fahad, ai muddin baka zama musulmin ƙwarai ba to Allah zai ɗauke maka kwarjini a idon kafirai, kuma kullum su ne da nasara a kanka, alƙawarin Allah ne wannan. Tsaki ya yi saurin bin bayanta, ko saurara abokansa bai yi ba, waige-waige ta yi ko zai ganta, amma ina, ko alamar ta bai gani ba. Shiga motar sai ya fusge ta, gudu yake shararawa, ko lura bai yi da motar da take bin sa ba. Rage gudun ya yi ganin hasken da ya haske titin na fitilun mota. Idan ba idonsa ba ne ya ɓata gani, motoci uku ne a tsakiyar titin suna fuskantar shi. Fahimtar da ya akwai matsala ne ya sa shi niyyar juyawa, sai dai bai kai ga aikata hakan ba. Ya ji motar da ke bin sa a baya ta daki motar shi, ji kake ƙara garam.
Sai da motar Fahad ta wani irin ƙara kafin ta tsaya cak. Ba ƙaramin tashi hankalin Fahad ya ba don a zaton shi 'yan fashi ne, ya saddakar ne kawai don ya ga ba wani hanyar da zai gudu. Murafan motocin suka bubbuɗe, matasa ne 'yan bana ɗaya suka firfito daga cikin shiga ta rashin mutunci suka kewaye motar Fahad. Comfort ce ta fito daga ɗaya motar ta tsaya a gaban motar Fahad, kasancewar wajen akwai wadataccen haske. Tar Fahad yake kallon fuskarta daga cikin gilas. Umarni ta bayar da matasan akan su fito da shi. Ba gardama Fahad ya buɗe motar ya fito da kansa, hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa ya isa gabanta. Yana mata kallon raini. Wai me kika ɗaukan ki ne? Me yasa kike so ki dinga jefa rayuwarki cikin hatsari? Ki sani ina raga miki ne domin ke mace ce kawai, kuma albarkacin ƙanwata Zinat da yanzu sai wani labarin ba wannan ba. Bai rufe baki ba ya ji saukan wani gigitaccen mari a fuskar shi, dafa wajen ya ɗago da mamaki domin ganin wanda ya mare shi. Wani matashi ya gani wanda a makaranta suke kira da J-Town, ɗan iska ne shi ma na ƙarshe, ga shi ƙaƙƙarfa. Bai ƙare mamakin ba ya ji muryar taya da ke dodon kunnen shi. Fahad babban yaro, ya kaga irin nawa aikin? Ni wace ce? Me na ɗau kaina? Duk ni ne dalilin zuwan ka nan. Ka yi ƙoƙari sosai wajen ganin ka ɓarnatar min da ababen hawana, amma hakan ba yana nufin kai ne mai nasara a wannan wasan ba. Na sha ƙirga maka yatsun hannuna domin ka gane yawan kuskuren ka a gare ni, amma ba ka fahimta ba. Sai da ta yarfe hannu kafin ta ci gaba da cewa, yanzu ko ma yaya ne yau za a karɓi sakamakon aikinka. Murmushi ta yi ta dubi matasan ta dunƙule hannu ta harbi iska. Ai kuwa matasan kamar dama jiranta suke yi suka rufe Fahad da duka. Sai da suka ga alamar ya bar numfashi kafin suka ƙyale shi suka shige motocinsu suka bar wajen. Abokansa ne da suka biyo hanyar suka ɗauke shi sai wani private hospital. Ma'aikatan asibitin sun ƙi karɓar shi, amma ganin su masu hannu a ƙasa take suka karɓe shi suka fara ba shi taimakon gaggawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya farfaɗo, duk inda ya ji ciwo a jikinsa sun yi dressing wajen. Sannan suka sa mishi ruwa da allurai. Sai da asuba abokanan nasa Faruk ya kira lambar Yaya Abid ya sanar masa abin da ya faru. Sai dai ya ɓoye dukan da aka masa da cewa accident ne, duk da ransu ya ɓaci. Ganin a yawon banzan shakan ya faru gare shi, amma ba su yi fushi da shi ba. Ƙarfe 7 na safiya duk gidan suka hallara a asibitin ɗauke da kulolin abinci. Da gudu Zinat ta ƙarasa gadon da yake kwance ta kifa kanta a gefen ƙirjin shi ta fara kuka mai tsuma zuciya. Kukanta ne ya farkar da shi daga baccin da ya ɗauke shi da safen. Magana ya fara yi a hankali, Zinat, ba kya gajiya da kuka, ki shiru kin ji autan Ummi. Dago da kanta ta yi tana kallon shi, hawaye na bin fuskarta. Girgiza mata kai muryar Anti Minat ne ya katse su. Fadi a jikin ashe abin da ya faru kenan, Allah ya kiyaye gaba. Sai dai ya kalli Faruk da sauri Faruk ya girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya a hankali ya ce amin Anti Minat. Ummi da Abba ma duk sun gaishe shi sai dai fuskar su ba walwala. Hakan ma yaya Abid. Dama shi Abid akwai zafin rai bai kuma cika magana ba, yana kan girman shi. Yana jan girman shi, don haka ƙannensa suke tsoron shi. Dadi da Ummi duk da ɗansu na ransu suna matuƙar ƙaunar shi da tausayinsa, amma baya hana su nuna masa kuskuren shi idan ya yi laifi, fatan samun sauƙi suka masa tare da barin asibitin. Yaya Abid ma bai daɗe ba ya juya domin tafiya ofis. Faruk ne ya taimaka wasu Anti Minat da Zinat suka zaunar da shi. Zinat ce ta haɗa masa ti ta fara bashi a baki tana ta bashi labaran dariya, aiko yana murmusawa, sai dai fa cikin ran shi yana fatan ya bar duk munanan halayen shi saboda ya samu yardar iyayen shi. Amma ya ƙudiri aniyar ko zai bar dabanci da iskanci sai ya ɗau fansa a kan Comfort, mummunan ƙuduri yake da shi a kanta. Haka dai suka yi ta masa hira Zuwa rana Anty Mina ta tafi gida ɗauko masa abincin rana. Sati a asibitin suka sallame shi, amma tun ranar da Saba da Ummi suka zo ba su ƙara zuwa asibitin ba. Addu'ar su kuwa a kan shi kullum ne, a kan Allah ya dawo, Allah ya kawo masa canji a rayuwarsa. Ta ranar da abin ya faru, Comfort ta gagara samun nutsuwa, ko barci ta kwanta sai ta yi mafarkin Fahad kwance a sume. Kullum tana zuba ido da baza kunne ko za ta samu labarin Fahad, amma shiru. Hakan ya sa ta cikin damuwa, domin tunda take sawa da mutum ba ta taɓa sumar da wani ba, sai dai rauni, duk da dama ba wanda ya taɓa shiga gonarta kamar Fahad. Bayan sati 3 da faruwar lamarin, Fahad ya warke garau, sai ɗan taban jikinsa da ba su gama washewa ba. Abokinsa Faruk ne ɗan, wato shi ne wannan mai inkiya da ɗan iska ɗin, ya je ya ɗauko shi daga gida. Zaune yake a sit ɗin mai zaman banza, shigarsu makarantar kenan, Comfort kuma ta zo fita daga makarantar akan mashin ɗinta. Tsaf ta gane motar su, don haka ta bi motar da ido. Ganin Fahad da ta yi ya farfaɗo bai mutu ba ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta ƙara wa mashin ɗinta gudu ta bar makarantar. Fahad kan ba shi da burin da ya wuce ɗaukansa a kan Comfort. Ganinta da ya yanzu ba ƙaramin sosa masa rai ba, idonsa ya kaɗa ya yi ja. Kallon Faruk ya yi ce, "Ɗan iska, wai wani kalar rashin mutunci kake ganin zan yi wa yarinyar nan? Kar ka ban shawarar dukanta. Dan idan dukanta zan yi, wannan ya gwada ƙarfinmu ɗaya kenan. Hukunci nake son na mata wanda zai kawo ƙarshen rainin da ke tsakaninmu." Shiru Faruk ya yi alaman yana nazari, tsawon wani lokaci ya kalli Fahad. "Me zai hana ka sa a ɗauke maka ita, ka keta mata mutunci? Ina ga wannan shine kaɗai hanyar ɗaukan fansa a gare ka irin wacce kake so." A Faruk, duk iskanci na ina ƙyamar zina domin tana zubar da ƙimar mutum ko shi waye, kuma na ɗau alƙawari wa kaina daga wannan hukuncin da zan yanke wa Comfort ba zan sake aikata wani aiki ba. Kaga ita kuma zina da ka fara, wallahi kafin ka tsira sai wani ikon Allah. Ba zan yarda na cusa kaina wa fitinar zina ba domin ba ta da ƙarshe. Faruk ya ce, "Haba babban yaro, yaushe za ka tsaya da wannan dogon turanci? Ka saki ranka, ka yi wa yarinyar nan rashin mutuncin da kanka. Hakan shi zai sa ta gane akwai bambanci a tsakaninku. Idan ya so daga baya sai ka tuba gaba ɗaya. Ka san ai shi Allah gafurur rahim ne." Haka ya ci gaba da masa munanan huɗuba. Shiru yana nazarin maganganunsa, duk da bai gama aminta da haka ba, amma ya ƙudiri niyyar yau zai haɗa dabarun da za su ɗauke ta. Sun tsara komai har da yadda za a ɗauko ta, lokacin da ya dace kawai suke jira. A yau ya kasance ranar Litinin, a yau suka lura da Comfort, sun fahimci yau tana kaiwa ƙarfe 6 a makaranta, don haka suka shirya tsaf domin aiwatar da aikinsu a yau. Tun kafin ta bar makarantar suka riga ta bari. Baka motarsu suka yi a kwanar da za ta sada ka da unguwarsu Comfort. Kasancewar unguwa ce ta masu hannu da shuni, kowa damuwarsa yake yi, sannan ba yawan tsawon mutane, kowa gidansa a gargami. Comfort kuwa barinta makaranta kai tsaye gida ta nufa, sai dai ba zato ba tsammani ta ga wata daliliyar mota ta sha gabanta tare da buga mata mota, ji kake garam. Ba tare da bata lokaci ba suka firfito daga cikin motar. Ɗaya daga cikinsu ne ya ciro wani mukulli a aljihunsa ya buɗe murfin motar Comfort. Sai ta yi da bindiga ƙarama cikin ba da umarni ya ce, "Kaki ƙoƙarin ɓata mu lokaci, fito kawai ko kuma na fasa kanki yanzu yanzun nan." Yau kam dai su Comfort an ga mutuwa, gashi ba addini balle a yi addu'a. Irin na waɗancan mutane ita kan ba ta yi. Ba faɗi take ba, don haka cikin faɗuwar gaba ta fito daga mota tare da ɗora hannu a kai. Danna ta suka yi cikin motar suka rufe mata ido da ƙyalle suka ba unguwar a guje, kai tsaye gidan gonar Abban Fahad suka yi da ita. Ba ƙaramin tafiya suka yi a gidan gonar ba kafin suka isa wani ɗan ƙaramin flat.
Fito da ita suka yi daga motar, suka cilla ta cikin gidan, suka kulle ko'ina. Suka fece suka tafi abinsu. Zare kyallen idonta ta yi ta ƙare wajen kallo, ɗaga kafaɗa ta yi tana faɗin, "Idan ba kashe ni za ku yi ba, na san dole za ku sake ni domin Dad ɗina ba zai bar ku ba." Kwanciya ta kan kujera, bacci mai nauyi awon gaba da ita.